Hello friends, barkamu da kasancewa, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shirin. Yau zan bayani dangane da update da ya fito a yau dan akan Satoshi Core kenan. So kamar da sani dai, yau dai sun yi update da cewa za ka kai adding din wallet address ɗinka na MetaMask wanda ka yi creating na kan mainnet. So kamar da sani dai, kwanakin baya dai an yi ta bayani game da yadda za ka yi adding ɗin Core mainnet wallet address ba na testnet ba. Kamar da sani dai, kwanakin baya an yi ta yi wannan na testnet. So ba na testnet ɗin nan ba, asalin ko wallet address ɗin da yake kan mainnet shi za a yi adding ɗin shi a cikin wannan, saboda a samu damar tura ma kowa code ɗin shi ta hanyar amfani da wannan wallet address ɗin. So abin da yake da akwai shine, idan ka shiga cikin wannan Satoshi app kenan, a gefen nan akwai inda aka saka me. So sai ka danna daidai wurin yanda aka saka me ɗin nan. In ka danna daidai inda aka sa me ɗin nan, zai ɗan yin searching. Kamar da ka sani, akwai inda ga bitcoins, ga Core, sannan kuma ga Ethereum. So daidai wurin sai ka danna daidai wajen kenan. So daidai wurin nan sai ka danna. So bayan ka danna inda daidai wurin, to zai ɗan shige da kai haka. Kowane asset da kake da shi gaba ɗaya zai nuna maka a nan gurin, da Core da wannan bitcoins da Ethereum da sauran testnet da ake ta yi. So sai ka danna da aka saka Core, gefen wannan na Core zaka danna. So bayan ka danna, zai nuna maka waje kamar haka. So zaka dan jira shi ne ya gama loading. Bayan ya gama loading, so zai kama maka wannan abu kamar ka sani, link withdrawal address. So wannan wajen ne wanda za mu yi bayani akai kenan a yanzu. So wannan wajen za ka ɗauko wallet address ne na cikin wannan MetaMask wanda ka yi creating na mainnet ba na testnet ba. So kamar da ka sani dai, a kwanakin baya mun yi ta bayani game da cewa ka yi creating ɗin ko mainnet wallet address, so wanda aka tafi mainnet da shi kenan, ba na testnet ba. So in dai ka ɗauko shi, shi kenan, sai ka zo ka saka shi a nan gurin kamar da ka saka withdraw asset ɗin nan. So nan gurin, kamar da ka sani, akwai asset password. So duk wanda bai create na asset password ba, ya kamata ce creating ɗin asset passport. So har mu koma cikin MetaMask, kamar da kuka sani, za mu je mu kofo ɗin wallet address da za mu saka shi ne a daidai wurin, saboda mu yi connecting, tunda dai sun umarce mu da cewa mu yi connecting. So kamar da ka sani dai, har mu shiga cikin MetaMask. So a kwanakin baya dai mun yi ta bayani da cewa a yi creating ɗin ko mainnet wallet address ba na testnet wanda ake ta yi in nan ba. So har mu ɗan jira wannan kenan MetaMask ya buɗe. So a nan gurin ma zan ɗan yi mana bayani game da bambancin tsakanin core mainnet da kuma testnet da ake ta yi. So kamar da kuka sani dai, gashi nan Tco, ina da wajen Tco ƙwaya biyar. So ba wannan wallet address ne zaka kwafo ba, Tco ne a nan wajen, amma kuma ba wannan wallet address ne zaka kwafo ba. Asalin wallet address ɗin Core zaka kwafo, ba na Tco ba. Wannan na testnet, to asalin wanda aka tafi mainnet da shi shine zaka kwafo. So kamar da kuka sani dai, a saman nan wurin, kamar da kuke gani a wurin network ɗin nan, so kamar da kuka sani, akwai inda aka saka Core chain testnet. So kana danna daidai wurin, shikenan, zai buɗe maka waje kamar haka. So kana danna daidai wurin, zai buɗe maka waje kamar haka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan network ne. So akwai wannan Ethereum network da sauransu dai. A nan gurin akwai ko akwai testnet. So wannan wajen da aka sa Core ɗin nan shine zaka danna kai. Bayan ka danna kai, dama already ka riga da ka yi creating ɗin wallet na Core. So ha mu ɗan jira shi dai domin ya cire mana wannan Tco, saboda mu yi komai ba tare da wani error network ba. So ha mu ɗan jira shi dai saboda ya samu ya cire mana wannan Tco ɗin. Kamar da kuke gani, a nan gurin zaka danna saboda ka canja network ɗin daga testnet ya dawo asalin Core. Don dama already yana kan testnet ne, so ya dawo asalin Core. Kamar da kuke gani, za mu ɗan jira shi ne saboda ya cire mana wannan Tco in ya kawo mana asalin wannan. So kamar da kuke gani, ya riga da ya cire asalin Tco ɗin nan, shine za mu kwafo ɗin wallet address. Kamar da kuke gani, akwai inda aka saka receive. So daidai wurin sai ka danna. So bayan ka danna, akwai wannan wallet address, shi zaka kwafo. So bayan ka yi copy ɗin shi, sai ka koma zuwa cikin Satoshi app kenan. Bayan ka koma cikin Satoshi app, sai ka je ka yi adding ɗin wannan wallet address ɗin kenan. So ha mu koma ciki gefen me ɗin nan, kamar da na ga muku, bayan ka danna gefen me zai kawo ka nan gurin, sai ka danna daidai nan wurin kenan. So kana danna, zai kawo maka asset dai kamar haka. So sai ka danna wurin Core, sai ka danna wurin Core kenan. So bayan ka danna Core, wurin Core zai ɗan yin loading. So bayan ɗan yin loading, zai kawo maka wannan abun. So a saman nan sai ka ajiye wannan wallet address da ka kwafo a cikin MetaMask ɗin nan. So ka yi paste ɗin shi a nan. Bayan ka yi paste ɗin shi a nan, nan wajen kuma sai ka saita asset password. In dai ba ka saita ba, to za su buƙaci da cewa ka saita asset password. In ka sa asset password ɗin nan, so shikenan, sai ka danna daidai wurin nan. So da zarar ka danna daidai wurin nan, za su ce za su turo maka code zuwa cikin Gmail ɗinka. So sai ka je ka dubo code ɗin a Gmail ɗinka. Kana dubowa, sai ka kwafo shi ka kawo shi daidai nan wurin kenan, sai ka ajiye. So kana ajiyewa, za su ce ka yi verify na fuskanka. Kamar da ka sani dai, kowa ne ya buɗe Satoshi app ɗin shi. Saboda haka Ya kamata ce ka yi verify na fuskan ka. Fuskan da ka fara buɗe Satoshi app da shi kenan shine zaka saka. So bayan ka sa shi kenan, already ka riga da ka yi passing ɗin wannan abun. So na biyu kuma shine a wannan MetaMask, kamar da kuka sani MetaMask akwai passphrase na MetaMask ɗin, ka tabbatar da cewa da passphrase ɗinka da passport ɗinka already ka ajiye shi safe. So kamar da kuke gani a note ɗin nan a kasan nan gurin, kamar yadda suke cewa za ka iya ka canja wallet address sau uku. Za ka iya ka canja wallet address sau uku sakamakon kafin nan a gama wannan register za ka iya ka canza sau uku. Abin da nake son an karar da mu a nan shine idan ya kasance da cewa wannan MetaMask da ka buɗe na farko ka manta a passphrase ɗin shi kenan baya wurinka, so sai ka je ka sake buɗe wata MetaMask ɗin. Bayan ka buɗe, ka ajiye passphrase ɗin nan safe, ka ajiye shi dai mai kyau, da passport ɗin ka tabbatar da cewa ka ajiye shi mai kyau, to sai ka kwafo wallet address ɗin shi, sai ka zo ka yi wannan abun da shi. Shine suke ba mu daman da cewa za ka yi kai adding ɗin wallet address sau uku. Sau uku za ka kai adding ɗin shi. So wayannan abubuwan shine zai baka daman domin ka gujewa wayannan matsalan. Sannan kuma passphrase ɗinka ka tabbatar da cewa ka ajiye shi safe. In ma akwai MetaMask a wurinka, sannan kuma baka san ina ne zaka duba passphrase ɗinka ba, a wannan description na bidiyo na akwai bidiyon da muka yi yanda zaka duba passphrase ɗinka. Zan ajiye muku link ɗin bidiyon nan a description. So mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. So idan wannan shine farkon zuwan wannan channel, muna roƙon ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Haka ne zai ba da damar duk wani sabbi sabbi shirye mu za ku rinka samuwa. So sai mun jame da ku a bidiyo na gaba.